Halin da ƙasar mu take cikin, mu yi ta addu'a. Ana nan ana kashe mutane babu kyakkyaftawa. In ka ji mutum ya ce ƙasa ta samu zaman lahiya, bai san halin da ake ciki ba. Dan mutum bai zuwa ya ce mutanen Zamfara ƙasa ta samu zaman lahiya. Mutum bai zuwa ya ce mutanen Katsina ƙasa ta samu zaman lahiya. Mutum bai zuwa ya ce mutanen gabacin Sokoto ƙasa ta samu zaman lafiya. Na faɗa muku shekaran jiya fa, shekaran jiya ran Laraba, nan cikin jihar Sokoto, Raba Local Government, cikin garin Gandi, da rana katankar 'yan ta'adda sun ka zo sun tunkari sojoji, sun haka shi civilian JTF guda biyu, sun ka kama wasu, sun ka tare su. Cikin sojojin da sun hakama, sun cire maguda kai gaba ɗai, sun ka tahi da kan, sun ka bar kutumbun gawa tai. Don Allah, akwai wanda zai ce muna ai ƙasa yanzu lahiya da? Sai mu ce a zaune dai kake cikin AC shi yasa. To kuma Allah ya jarabe mu da shugabanni. Don wallahi ni ina mamakin da wace siga za a tallata Bola Tinubu 2027. Amma akwai hadisi, bakan damin hadisi, hadisin Safwan, kuna fahimta? Hadisin Sauban, wanda Imamu Ahmad ya fitar da hadisin, haka Imamu Abu Dawud ya fitar da hadisin Sauban, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam Nasiruddin Al-Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qasatiha. Qala qa'ilun: wa min qillatin nahnu yawma idhin? Qala: bal antum yawma idhin kasirun, walakinnakum gusa'un ka gusa'is sayl, wala yanzi anna Allahu min suduri aduwwikum al-mahabata minkum, wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al-wahana. Qala qa'ilun: wa mal wahanu ya Rasulullah? Qala: hubbu dunya wa karahiyatul maut." Wallahi kakka daɗa, kakka ƙara, wannan matsala ita take damun mu, ita take damun duk waɗanda a cikin matsala a cikin musulmi, kowace ƙasa suke. Manzo Allah ya ce: "Yushikul ummamu an tada'a alaikum." An yi kusan al'ummomi su yi muku taron dangi, wannan ya fito, wannan ya fito, a yi ta kashe ku babu li babu la. Wanda yayi kashin, in ka tambaye shi wai mi an kai mai yayi kisa, bai san dalili ba, haka kawai ya kashe, ya kashe yau, ya kashe gobe. Yushikul ummamu an tada'a alaikum kama tada'a al akalatu ila qasatiha, kamar yadda masu cin abinci ke taruwa ga kwanon cin abincin su, a yi muku taron dangi. Don Allah, in ka ɗauki wannan hadisi ka yi comparing da kisan gillan da ake wa mutanen arewa, menene bai bayyana ba? Sai mu ce alamun min alamin nubuwa. Kama ta da al'akalatu ila qasat. Qala qa'ilun: wa min qillatin nahnu yawma izin? Wani ya zabura ya ce: halan mu yan kaɗan muke, ba mu da yawa wannan lokacin da har za a yi muna irin wannan kashin gilla. Muna da manya, muna da sarakuna, muna da yan siyasa, babu mai iya tashi ya magana. A min qillatin nahnu yawma izin? Muna yan kaɗan muke wannan lokacin. Qala: bal antum yawma izin kasirun. Manzo Allah ce: a'a, kuna da yawa, ku masu cewa la ilaha illallah, masu iddi'a'in musulunci, kuna da yawa ga kunan, walakin gusa'un ka gusa isai. Sai dai ku tunkuɓata yayi share tuka, tunkuɓa ce kamar tunkuɓar gebe. Ya za ka fahimci abin da ake kira gusa'un? Shine in an yi ruwan sama, ka cimma gota ka gani, ta jawo leda, ta jawo haki, sai duk su rufe gotar, sai ka aza ana takawa, kana takawa faɗawa za kai. Manzo Allah ya ce haka za ku koma. Ga ku da sarakuna sun cika ƙasa, amma ba su da amfani ga addinin musulunci. In ka ji motsin su, watan Ramadana na ya kama, haƙƙi na namu ba da to haƙƙi na naka mai alhorma, to shi ko kashin mutane haƙƙi na nawa? 'Yan siyasa ku baka jin motsin su sai lokacin kamfen ya kama. A karamakan lahu, muna ganin ƙoƙari. Ni kace kana ganin ƙoƙari, shi shure ka zani tare da kai a ƙoƙarin. Annabi haka ya siffanta gusa'un ka gusa isail, su tunkuba yayi shara. In ka ji sarakunan gargajiya sun zabura sun motsa, magana an kai ta roshe sarautun gargajiya. Yau ana cewa majalisa ana son sanatoci da reps su zo a yi doka babu sarautun gargajiya, duk wani basarake kana jin ya hito. In ka ji 'yan siyasa sun yi magana, sanatoci ko gwamnoni, to magana an kai na cewa allocation da ake kai ma jiha yayi yawa, a sare shi ya koma kaza. Yanzu gwamna na mazurai ya cadda sanatoci ne, ku je ku tashi ku ce kaza, ku ce kaza, su kare interest ɗinsu. Amma ga al'ummar musulmi ana kashe, ba mu da wani babba arewacin Najeriya wanda ma ka jin ya damu komi, babu wanda ka jin ma wata matsala ta, saboda ba ɗiyansu ake kashi ba, ba matansu ake kashi ba. Manzo Allah ya ce gusa'un ka gusa isail. Sai manzo Allah ya ce: wala yanzi anna Allahu min suduri aduwwikum al mahabata minkum. Wallahi sai Allah ya cire kwarjinin ku ga zukatan makiyanku. Tsakaninku da Allah, abokanin zaman mu Najeriya, girman mu ya faɗi gare su ko bai faɗi ba? Sun fahimci cewa da sarakunan mu da 'yan siyasan mu ba manuhohin mu suke kariya ba, aljihun su suke kariya. Duk wanda kun ka zaɓa da ya kai Abuja, iyaka ya taho ya ɗora raba muku 50,000 50,000, shikenan. Ba maganar jiha ta yana cikin matsala ba, ba maganar al'umma ta yana cikin bala'i ba. In ana ƙone ku gaba ɗaya, in dai buƙata ta yana biya, babu ruwa ne. In ka jera ko hambaki, matsala ce ta an ka taɓa. Haka sarakunan gargajiya, ba wani basarake da zaka ji ya ce.
Mu sarakunan arewa a matsayin mu ba za mu taɓa yadda ana kashin al'umma mu haka ba. Ku zo mu yi taro na musamman, mu isko Bobawa, mu faɗa mai cewa muna uwayen mutanen arewa, in ba a ɗaukan muna mataki ba, za mu faɗa ma mutanen mu jam'iyyar ka katta su sake jefa mata ƙuri'a, ba su iyawa. Kuna fahimta? Don haka manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri adukum al mahabata minkum wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al wahana. Manzo Allah ya ce wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Ga kunan amma rauni yayi muku yawa, kun zama baku da wani amfani a addinin musulunci. Yau ka faɗa min don Allah, ko da su Sardauna ɗan Amadu, kun dai san su Sardauna ba malamai na ba, to yau su Sardauna ɗan Amadu in sun ga halin da arewa take ciki, bakin ciki bai sama su faɗi su suma saboda ganin wai al'ummar arewa ta koma haka, a kashe yau, a kashe gobe, a kashe jibi, da sarakunan da 'yan siyasar ba wanda ke magana. Abinda zai baka takaici, talakan arewacin Najeriya, duk a gama wannan bala'i a zo zaɓe wai a bashi taliya. Allah ya ji kan Malam Tijjani Guruntum, yace yanzu wanda an ka ba taliya ya je haƙuri a wannan yana da hankali? Wannan yana da hankali? To ashe kun ga dole sai mun ya gyara. Don haka manzo Allah ya ce wala yanzi anna Allahu min suduri adukum al mahabata minkum wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al wahan. Wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Wala yaqzifanna Allahu fi qulubikum al wahana, wallahi sai Allah ya jefa rauni a cikin zukatanku. Sai kuma wani ya koma zabura. Qala qa'ilun wa mal wahanu ya rasulullah? Wani irin rauni na ya manzo Allah? Wace irin lalacewa ta ana kashin mutanen mu, sun ana shiga cikin wani hali, ba wanda ke iya yin wani abu. Sai manzo Allah ya ce hubbu duniya wa karahiyatul maut. Abubuwa guda biyu, son duniya da kyamar mutuwa. Sarakunan ku kowa kuɗi yake nufi, abinda kawai suke nema a ɗauki wani abu a basu. Yan siyasa ku kowa abinda yake ƙoƙari ya tara kuɗi, ya san duk taron ku in lokaci yayi da ya taho da kuɗi ne shikenan, ko gwargwadon kuɗi ne gwargwadon ƙuri'ar da za a jefa mai. Don Allah muna cikin matsala ko ba mu cikin matsala? Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ga Najeriya nan ta shiga hannun 'yan sari. Ya Allah, kai ka iya kwato ta, ya Allah ka kwato ta. Ya Allah, duk wanda ya taskace kuɗi yana nuhin 2027, Allah in bai da nuhin tausaya ma talakawa, ya Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Ya Allah, duk wanda ke da hannu cikin wannan ta'addanci da ake yi ma mutanen arewa, Allah ka san shi, Allah bukatoci ne ko guda kakka biya. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka da sifofinka, Allah ka wa mutanen arewa mahita. Ya Allah, wannan hali da mutanen arewa suke ciki na kaskanci yanzu, da mata da maza, wallahi ko gwamnatin Najeriya ba ta faɗin adadin mutanen da a hannun 'yan ta'adda. Amma kuma 'yan siyasa suna nan suna shirye-shirye. Yanzu ho daga cikin abin da gwamnatin tarayya ka yi, wai yanzu ta gano yaudarar da an kai ta Muslim Muslim ba ta, yanzu ana nan canzawa za a yi, wani katon Kirista aka so a ɗauko arewa, sai a mara sai a hito. To mu kowa kun ka ɗauko, wallahi arewa bi iznillahi in ba ku gyara ba, ranar da ta faɗi da zo ta riga ku haɗuwa bi iznillahi insha Allah ranar da. Don haka Bobawa, ku makaraban Bobawa, ku haɗa mai mutanen arewa yanzu an kai su ga bango. Halin da aka ciki, in ma kun samu wasu an yi alallaba an koma can ba su Murtala Asada za su buɗe aiki. Don haka da wani mai makirci da wani mai kulle-kulle, wallahi ku shirya, in kun ka ba mu buɗe aiki ba, rayuwar mu abba mu bata kai ba. Ko muna fatar Allah ya sa a yi tare da mu a gama lahiya, amma dai abin da muka cewa insha Allah Allah zai kawo mana sauƙi. Akwai shubha da ake kawowa, sai a ce wato ya kamata ku sani akwai kaddara kauniya, akwai kaddara shar'iyya. Don haka ba za ka zo ka yanzu kawai kawai yanzu mallam ba zai taho ya ce ku buge ruhin ga a buge, hadari ya taso a ce mallam ga hadari nan, ya ce ai Allah ka tsarewa. Allah bai tsarewa. Ruwa cika masallacin gaza su yi. Shugabanci, duk shugabancin da bai iya kare mutunci da addini da lafiya da hankalin mutane bai da amfani. Kuma hatta magabata an saba in an ka samu tsanani a mulki su rata yadda tsananin nan, kowa ya san Allah ka kawo komi, amma akwai sababi. Ni ka nuna haka, yanzu in mutum ya ɗauki bindiga ya halbe ka, wa kashe ka? Allah ya kashe ka, amma akwai sababi. Zamanin, ku ɗauki misali Hajjaj bin Yusuf As-Saqafi, da ya zo yayi mulkin zalunci, an ka shiga bala'i, an ka shiga damuwa na kisan mutane da zalunci. Sahabban manzon Allah da tabi'ai sun yi ta kuka da mulkin Hajjaj ko ba su yi ba? Umar bin Abdul Aziz da ya zo, waɗanda sun karayu a zamani ne sun yi ta murna da mulki ne ko ba su yi ba? To shikenan, yanzu Bobawa ya taho da gangan, muna ji muna gani an kare muna tattalin arziki, an yi amfani da wasu hanyoyi, an ciwo bashi ga ƙasashen duniya, an kare ƙasar, ƙasar ta zama cikin wani hali. Wato yanzu ka zo gidan yari ka gani, duk mahi yawan wanda za ka gani gidan yari ba wanda ya saci biliyan guda na ba. Mutum da kaji ya saci biliyan 100, ko EFCC ta kamo shi, bai sati 2 hannunta, bai sati 2 gidan yari. Amma ka zo gidan yari, barayin takalmin masallaci na, wani barawon akuya na. Ka zo yau da naira miliyan 10 gidan yari, ka ce duk wanda case ɗin da ya kawo shi bai wuce 100,000 ba ka biya mai, ka gani kafin awa guda kana da ko naira 10.
To manzon Allah ya faɗa muna ƙa'ida, yace: "Inna ma ahlaka man kana qablakum idza saraka fihim sharifu tarakuhu wa idza saraka fihim dha'ifu aqamu alayhi al-hadda." Abin da ya halakar da na gabanin ku, in babba yayi sata sai a ƙyale shi, a ce ai ranka ya daɗe na ya dan mai da abin da ya sawwaka shi kenan. Wa idza saraka fihim dha'ifu aqamu alayhi al-hadda. In ƙarami yayi sata sai a tsaisan mai haddi. Kuma wallahi mu talakawan arewa sai mun gyara. Yaya za mu gyara? Ba yadda za a yi mutum ya zo ya yo sata ya taho kuma kuna ce mai Allah ya tsare shi. Allah wai Allah ka tsare azzalumi. Barawo suna ne barawo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.